Sabuwar waƙar Hamisu Breaker kenan wadda ya wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani. Babu shakka wannan waƙa a halin yanzu tana yamutsa hazo a kafafen sada zumunta, wadda duk inda kai a platform platform wanda ake amfani da su za ka ji ana yaɗa wannan waƙa wadda Hamisu Breaker ya wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Baba Tchiani. Mai sauraro, karkaɗe kunnen kaka na ka gyara zama domin sauraron wannan waƙa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, kafin mu kai ga sama full ɗin wannan waƙa da muke ɗauke da ita, idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan tasha ta mai albarka, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, ka kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin haka ne zai iya baka sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Waƙar da Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, babu shakka ta yi daɗi ƙwarai da gaske, wanda kowa ya san da cewa jarumi Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya shura a ƙasar Nijar, wanda kowa ya san da cewa 'yan ƙasar Nijar suna son waƙoƙinsa sannan kuma suna matuƙar ƙaunar shi, wanda shi ne dalilin da ya sa wannan mawaƙi ya zazzaga wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, a wannan karan. Da yawan mutane suna so su ji full ɗin wannan waƙa, to amma kuma short short suke samu kamar yadda muka sa a farkon wannan bidiyo. To amma mun zo muku da complete wannan waƙa wanda za mu sa muku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ku saurara. Sai dai babu shakka mutanen ƙasar Nijar babu shakka suna matuƙar ƙaunar Baba Tchiani. Hakan ne yasa da zarar sun ji an ce an yi mai waƙa suke haba-haban su ji wace waƙa aka yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, saboda kowa da kowa ya san da cewa wannan jarumi, wato mashahurin shugaban ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, mutum ne wanda yake ƙaunar talakawan ƙasarsa, yake kuma kare haƙƙin 'yan ƙasarsa, wanda kuma babu shakka da yawan 'yan Nijar sun fito sun bayyana wa duniya hakan, sannan kuma sun bayyana wa duniya cewa babu shakka Janar Abdurrahman, wato Baba Tchiani, yana musu adalci a wajen mulkin da yake gudanarwa. Batu akan waƙar da ake cewa Hamisu Breaker ya wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman, ƙarya ce, ba a yi ta ba. Wanda kuma hakan ne yasa muke so mu kawo muku gaskiya sahihi akan labarin da ake cewa shugaban ƙasar Nijar an yi mai waƙa, wato kuma jarumi Hamisu Breaker ɗan ƙasar Najeriya. Babu shakka maganar wannan waƙa da ake cewa Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman, ƙarya ce, ba a yi ta ba. Sai dai kuma mai sauraro, idan kana so wannan jarumi wa wannan mashahurin shugaban ƙasa waƙa, to muna so idan ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Shin kana so a yi wannan waƙa ko kuma baka so? Kana kuma mai sauraro, kada ka manta da danna mana alamar liking akan wannan bidiyon, domin haka ne zai iya baka damar samun sababbin bidiyon namu da zarar mun ɗora. Kasance da wannan tasha ta mai albarka ta hanyar dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka wannan waƙa ta yi daɗi ƙwarai da gaske a yadda mutane suke ta haba-haban su ji wannan waƙa. Kowa da kowa ya san cewa wannan jarumi bai saba yin waƙar banza ba, waƙa yake tashin hankali idan ya tashi yin waƙa. To amma mai sauraro, idan kana so a yi wannan waƙa, kawai ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Mun gode.